Bismillahirrahmanirrahim. Unguwar babi na 25. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ya ce, ni yau nake ganin duniya juyi juyi, wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ba dai Ramma yadda ta je gidan kansila hannu na dukan cinya haka ta dawo ba. Wato ta karɓar masa haihuwar matar tasa, amma suka bari ta taho tsinken fakitin. Ya faɗa a fili yana jin ransa yana ƙuna, idanuwansa suka kaɗa suka yi ja. Tamkar ya saki kuka ko ya samu sassauci. Saboda yadda ya ɗora rai akan abincin gidan kansila da nama. Hatta bacci ya hana idanunsa, amma a ƙarshe a ce babu abin da ya samu. Ko da kuwa wanda zai mayar da yawunsa ne. Ramma, Ramma, Ramma. Ya kira sunanta da ƙarfi, tamkar in a kusa take zai kai mata duka saboda yadda yake jin zuciyarsa. Amma shiru kake ji tamkar an aiki bawa garinsu. Baka jin komai sai ƙaran saukar kashin gwaggo da yake ta faman ƙara. Tamkar an kunna tsohon injin markaɗe. Lamarin da ya ƙara ɗugunzuma ɓacin ran mai gari kenan. Shiru ya yi, ya rasa abin da yake masa daɗi. Ya ma rasa tunanin da zai yi. Sai baza idanu yake daga tsakar gida zuwa hanyar ƙofar fita daga gidan. Ko zai ga inda ta ajiye kwanukan, amma shiru maƙatau. Wai Ramma, don wulaƙanci kina ji ina kiran ki kika ƙyale ni? Allah na tuba, ko duka kashin ma da yake cikin ki zaki kasayar? Ke ko har hanji yanzu ya ci a ce kin gama kasayarwa. Kai ko da kuwa har hanjin cikin ki zaki kasayar. Ya faɗa a fusace yana huci tamkar kumurcin maciji. Har lokacin ko kanzil bata ce masa ba. Don haka sai ya ja bakinsa ya yi shiru yana ta tsuma yana jiran ta fito a yi ta ta ƙare. Mai gari, don Allah ba ni ruwa, ka san babu shiri, wai auren fari ba miji. Yanzu kawai ba zan bayar baran ma, wato ga nusaran namiji. Ki rasa wanda zai miƙo miki ruwan tsarkin kashi sai ni. To kin yi tsarara kamar ruwan aski, wallahi ruwa ko cokali ba zan ɗauko ba. Kira nawa ne miki kika ƙyale ni don wulaƙanci? Ya faɗa a harzuƙe yana jin ɓacin rai. Kwantar da hankalinka kamar tsumma a randa, na samu ruwan, ashe akwai ruwan a babbar jarkan nan. Ta faɗa tana kwarfar ruwan ta yi uzurinta. Tunda ta fito daga bayin tana wani tafiya a hankali kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Tana wani botsara mazauna. Da harara mai gari ya bi ta tamkar idanuwansa za su faɗo ƙasa. Ba komai har zuga shi ba illa yadda ta fito tana wani tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashe. Wai Ramma, haka kika dawo babu komai? Ya jefa mata tambayar tamkar ya warto amsar daga bakinta. Haba mai gari, wannan idan aka baka alƙalanci anya kuwa za a samu sassauci. Da ka san halin da nake ciki ma wallahi da baka yi min wannan tambayar ba. An miki ɗin, ni yanzu ki bani amsar tambaya ta, haba. Kin sa ko rintsawa na kasa yi, ina jiran ki ki dawo. Na yi wankin ciki da ɗan abin taɓawar da za ki kawo. Tun gyangyaɗi yana ɗauka na ina gocewa har dai na gwammace gwara na kwana sallar nafila. Amma kuma yanzu sai in ga ki baƙiƙƙirin tamkar rigar mai yin jima ko rini. Mai gari, yanzu ba wannan lokacin ba ne, ina cikin babbar gagarumar matsala. Ina dab da rasa mazaunai na. Hatta ƙofar fitowar kashin ma za a shafe ta, ta zama kamar an shafe ta da siminti. Wannan ne halin da nake ciki. Ni yanzu ma abin da ya sa na shiga bayin nan don in yi kashin ƙarshe. Ba wai kashin nake ji ba. Haka na shiga na ringa nannagowa sai da na ji babu ko burbushin sauran kashi sannan na taso. Tunda ta fara bayani tana sharar hawaye ransa yake wani irin ƙuna. Don ya ma rasa takamaimai a wani ma'aunin hankali zai ijiye magana. Wa zai sa ta rasa mazauni har da ƙofar fitar kashi? Ana maganar hankali kina kawo magana marar kai da ƙafa. Tun da ke a duniya ko a duniyar mahaukata kin taɓa jin an rasa mazauni? Daɗin daɗawa ma ki ce wai har ƙofar fitar kashi, wai ni Ramma sai yaushe nutsuwa za ta saukar miki ne? Wayyo Allah na. Ana ga yaƙi kana ga ƙura. Ai sai ka bari na mutu kafin ka binne ni tun ya ishe ki Ramma. Ki ɗauko min kwanukan da kika kawo wanda na hana idanuna rintsawa saboda su. Idan kuma rowa kika aura to in sanya wa zuciyata salama. In ba bakina da harshe na haƙurin rashin abin da suka ɗora kai. Ya faɗa yana jin tsoron amsar da za ta fito daga bakinta saboda baya son jin wata magana wacce ta danganci cewa babu ko ba a kawo ba. Bari dai in maka bayani tunda na ga kai ta abin kaiwa baki kake, ba ta rasa mazaunina da ƙofar fitar kashina ba. To haihuwa dai na karɓa kuma an haɗa mini 19 ta arziki. Atamfa ɗaya da kuma ƙatuwar kular abinci wanda na san ba za a rasa na yauwaran mata. Yanzu na ji magana, kin ga ai yanzu akuyar gidan sirika ma iya ci. Tunda na fahimci mai zuwa sama in ya taka leda to ya ci ƙarfin tafiya.
Amma da duk na sare domin na ɗauka ana dare ga dare yayi ne. Ashe dai kin zo da tagomashin arziki. Kai Allah saka wa kansilan nan da alkhairi, Allah kuma ya ji kan kaka mai zilli. Dan shi ne silar samun duk wata nasara taki. Tunda shi ne ya ɗora ki akan turbar ungozomancin nan. Ya katse mata maganar don ko aya bata kai ba itar numfashinta. Haba ai ka bari in mutu ka binne ni. To duk wannan raratin da kake babu kular abi. Ta kasa ƙarasa maganar ne sanadin da ya saka hannunsa da sauri ya danne mata baki. Kar ki kuskura ma ki faɗi wannan maganar mara amo mai daɗi. Don wallahi faɗar ta ganganci ne haihuwa da damina. Ya faɗa yana muzuri tamkar zai kai mata duka. A fusace ita ma ta saka nata hannun ta warɓar da hannun nasa. Tana aika masa da harara don zuwa yanzu ya fara bata haushi. Don abin nasa ya wuce hankali da tunani ya fara zama hauka ko rashin kan gado. Wai Ramma ni kike wulakantawa akan ina son abinci? Ni fa bana son gutsuri tsoma wallahi. Ai ka bari in mutu kafin ka binne ni, haka kawai ina ta jimamin rabuwa da mazainaina da ƙofar fitowar kashina, amma kai ka kasa ka tsare dole sai ya ishe ki Ramma. Ai ban san abin naki ya kai haka ba. Na faɗa maka matsala ce ta faru a hanyar tahowar mu, a ƙarshe dai direban ya samu nasarar tafiya da kular abincin ki fa a kansa. Duka tunaninsa hular ce saboda tsabar kiɗimewar da ya samu kansa a ciki. Ko ni nan da ƙyar na tsira na haɗu da Jalli Joga. Jalli Joga labari ne mai cike da barkwanci. Ki nema ki karanta. Kafin na ƙaraso nan abin sai wanda ya gani. Ƙarya kike Ramma, akwai dai maƙarƙashiyar da kika shirya. Wannan ita ce maganar gaskiya babu algus. Ni wallahi da na san ma babu abin da zaki dawo da shi da na yi bacci na. Na bar idanuna sun rintsa ban tsaya jiran dawowarki ba. Tun da gashi babu abin da kika tsina na mini da dawowar taki da rashin ta duk uwar ubansu ɗaya. Mai gari ni ce da dawowata da rashin ta duk ɗaya. Wato da mutuwa na yi ma ba damuwa za ka yi ba, ta faɗa tana kumfar baki. Don maganar tasa ta mata ciwo sosai. Mai gari dai ko uffan bai sake cewa bai juya ya kama hanyar ɗaki. Ko waiwaye baya yi don yana ganin idan ya buɗe baki zai yi magana. Takaici ma ba zai bar shi ya sake cewa komai ba. Haka ta bi bayansa tana surfa masifa, amma har lokacin hannuwanta a bayanta riƙe da mazaunanta don jiran kar ta kwana. Bayan kwana 3, Gwaggwaron matan tana jiran sakamakon aljanu na cirewar mazaunanta daga jikinta da toshewar ƙofar fitar kashin nata. Har dai ta ɗan fara sakin jiki ganin babu wani abu da ya faru. Sai dai ta dangana hakan da yawan addu'ar da ta dage tana yi ne Allah ya amsa mata ya kare ta daga sharrinsu. Laila ta ware yanzu sabgogin gidan sun dawo kamar yadda suke. Duk da oga mai gari sai da ya yaƙi da zuciyarsa kafin ya samu ya saki ransa daga jin haushin Gwaggo. Domin ya jona akan abin da ta masa na abinci. Tsawon kwanaki 3 nan babu wanda ya zo kiran Gwaggo ma karɓar haihuwa. Wannan ya sanya take jin daɗi ganin ta huta da fitar dare. Don abin kamar haɗin baki ko almara. Kullum yawanci haihuwar dare ake zuwa kiranta ta karɓa. Ko kuwa don ta saka tsoro ne take ganin hakan. Amma dai ta san kafin ta karɓi haihuwar rana ta ido yana ganin ido sau 2 ta karɓi haihuwar cikin dare sau 10. Musamman lokacin da take karɓar haihuwa a asibiti ga likitoci nan amma ita ta yi ƙememe ta hana su karɓa. Sai ita kuma babu yadda za su yi da ita. Kuma idan gwamnati ta turo musu sai dai su yi raba daidai da mai gari, su sai dai a tsakura musu wani abu daga ciki. Yanzu aikin gidan ya zame musu jiki daga mai gari har Tajo da Salele. Ita kuma Hajiya Laila ita ce mai gudanar da zaman fadar mai gari da tafiyar da al'amuran garin, wanda shi mai gari ne ya dace kuma ya kamata ya gabatar. Sai Taju da suka kaɗe wa jama'ar gari da ma wanda suke maƙwabta da garin ƙwace-ƙwace. Wanda tun da Ogiya Laila take saka shi ya yi a matsayinsa na soja da yake sanye da kaki. Yanzu ta kai ta kawo ma har abin ya fara isar jama'a. Amma babu yadda za su yi saboda faɗin da ya fi ƙarfinka to ka mayar da shi wasa. Yanzu mutane har ba sa son bin hanyar da Tajin yake tsarewa. Don ko cin kasuwa aka je idan motoci suka fara zuwa haka Taji zai ringa tare su yana fitowa da mutanen ciki ya karɓi kuɗi. Kai hatta kayan kasuwar da mutum ya siyo sai ya raba biyu zai ba mutum rabi. Idan kuwa abin daɗi ne ma duka yake ƙwacewa. Direbobi kuma cinikin hayar motar yake ƙwacewa ya haɗa su da 'yan canji. Ya ce ya sake siyan mai. Bayan kuɗin ko man ma ba zai siya ba. Abin yana damun sai dai babu yadda za su yi da shi. Tunda yana taƙama da muƙamin soja. Sannan kuma wanda za su kai ƙara ya shige musu gaba, wato mai gari. Shi kakan Tajin ne, bare ma yanzu da mutane suke ƙishin-ƙishin cewa sarautar mai garin ma ta yi bankwana da hannun mai gari.
Ta koma hannun mace wato Laila, tunda ita take mulkar garin yanzu, tana cin karenta babu babbaka. Kamar kullum yau da daddare kowa yana bacci ɗakin, ba kya jin komai sai tashin ƙaran munshari. Tamkar an shaƙe wa jaki maƙoshi. Bugun ƙofar gidan ake ta yi tun ana yi a hankali har dai mai bugun ya ƙara ƙarfin bugun nasa. Gwaggo Ramma an saki baki ana ta bacci. A cikin baccin nata ta fara jin bugun ƙofar gidan. Idanuwanta ta buɗe da suka mata nauyi, ta saurara sosai don tabbatarwa da abin da ta ji cikin baccin. Kunnuwan da ta kasa sai bugun ƙofar ya mata diran mikiya. Wanda hakan ya sa gabanta ya buga da ƙarfi don ita yanzu har ta fitar da rai cewa za a zo neman ta ta karɓi haihuwa. O ni Ramma, tuna baya shine roƙo in ji 'yar magana. Yaushe rabon duniya da an yaraye, ni har na manta da a zo kira na karɓar haihuwa ko da rana ne bare da dare. Waye wannan ɗin zai tada zaune tsaye? Ta faɗa a ranta tare da yunƙurawa ta tashi zaune. Ganin kowa yana bacci da ta kunna fitila ta taɓe baki ta tashi har ta fito tana bugawa. Ai wallahi ba don yin sana'a ya fi yawon roƙo ba da haƙura zan yi da ungozomancin nan. Dan dai babu yadda na iya ne, kuma ma dai tunda yanzu mazaunaina suna nan daram a jikina. Babu abin da ya same su, ai ina ga zuwa yanzu ma gaba ɗaya mutanen ɓoye da fitillun da suke damuna sun haƙura. Yau sun ga uwar bari, gwara na mayar da hankali ga sana'ata. Kuma tunda yanzu komai ya lafa zan koma Rammai mai gari. Ta asali babu ɗaukar raini babu sassauci. Ta faɗa a zuciyarta daidai lokacin da take ƙoƙarin buɗe ƙofar. Wani bugun da aka sake yi ne ya sanya ta cikin fusata ta ce, "Wai ni ina dalili za a damu mutane da bugu kamar ana bin su bashi? Tunda aka yi bugun nan ɗaya biyu sai a dakata. Idan an ga ba a zo an buɗe ba sai a ci gaba. Ba wai a zauna a yi ta faman ci gaba da bugun ba," ta faɗa tana buɗe ƙofar. Gwaggo Ramma, don Allah ki taimaka, babu tana ta naƙuda. Wata 'yan matashiyar yarinya da ba za ta haura shekaru 14 ba ta faɗa tana ta faman haki. Da alamar gudu ta sha. Kallonta kawai Gwaggo Ramma ta yi ta ɗan taɓe baki da kamar ba za ta ce komai ba. Shi ne don tana naƙuda za ki tada wa mutane hankali da buga ƙofa kamar kin zo karɓar ajiyar da kika bamu? Kuma ita babar taki sai ka ce wata mai haihuwar fari? Haihuwa ba ɗaya ba ba biyu ba ta haifi ya fi 10 duk suna mutuwa sai ke ce kaɗai? To tunda 'ya'yan ba sa zama ai sai ta dakata ta haƙura da haihuwar. Tunda shi uban naki ma da yake ɗirka mata cikin ba zama yake yi ba. Kullum yana yawon a garin Inyamurai neman kuɗi, ta faɗa hankalinta kwance. Don Allah ki taimaka mini, wallahi tana cikin wani hali. Yarinyar ta faɗa tana kuka tana haɗa hannayenta wuri ɗaya alamar roƙo. In ji mai ciwon haƙori. Sai ki jira a nan in ɗauko kayan aiki na. Ta faɗa tana taɓe baki ta juya ta koma ɗaki. A inda ta bar yarinyar ta same ta sai kuka take kamar dai an ce babar ta ta mutu. Fitowa Gwaggo Ramma ta yi tana yafa mayafi ta ja ƙofar gidan ta rufe. Haɗe da sanya kwaɗo ta datse gidan. A gwara na datse ƙofar don ba zan je in tashi mai gari ya zo ya rufe ƙofa ba ya mini tonon silili. Don na ga har yau kamar dai akwai ɓarɓashin ɓacin ran abincin da ban kawo masa na gidan kansila ba. Yau sani ne bai yi ba. Ni ma da ƙyar na sha daga shu'umancin jaririn nan. Amma shi yana gani kamar dai da gangan na salwantar da abincin. Ni Ramma ko ya aka ƙare da jariri da tukunyar da na danƙara shi na kife a ciki? Su direba ko an je an ɗauko motar da safe? Ta fara a ranta tana sakin dariya a fili. Don sai yanzu take jin dariya abin da ya faru tsakaninsu da jariri. Musamman direban da ya kifa kular abinci a kansa a tunaninsa hularsa ce. Kai jama'a, wuya in ji tsula. Wallahi tsoro dai ba shi da kwatankwaci. In ba haka ba ka ɗauki kula mai abinci ka kifa kanka har fuskar ka rinƙa zabga gudu kamar ka ci ƙafar kare. Ta faɗa a fili tana ƙyalƙyala dariya har da riƙe ciki. Ita dai yarinyar nan kallon Gwaggo Ramma kawai take dan sai take ganin kamar dai gwaggon taɓa-taɓa ce a yadda yanayin ya nuna mata. Yanzu to in ba haka ba kai kaɗai kake magana kana dariya a silisainin daren nan? Kai ni Ramma ta ƙadiranci na yawa gare shi ƙur'ani. Wallahi tukunyan na danƙare da ƙanzo haka na ɗauko na kifa wa shege. Ji kake burum burum yana ta famar ƙwatar kansa yana so ya fito. Ta ƙara faɗa tana tuntsirewa da wata dariyar. Ai kuwa ni ma na haɗu da gamona, yo gamona mana. In ba tsautsayi zagin mahaifi ba a ce in buga ƙwallo, buga ƙwallon ma da mazauni. Kai na ga annabi in na yi hali na gari. Kuma fa haka na juya baya na tura mazaunan babu zato kuwa na ji an ɗurma mini bal ɗin kai jama'a. Wannan karan har da sunkuyawa tana dariya.
Don Allah Gwaggo ki taimaka, wallahi babata a cikin wani hali na baro ta ita kaɗai tana murƙususu. Tana kiran wayyo Allah na ga. Ke ya ishe ki ja'irar yarinya. Saboda haihuwar babar taki sai na hana kaina nishaɗi. Ko a lokacin da ta karɓo cikin ni na raka ta. To ba in ke ta ba bare na ga ta daɗe, don haka ki shafa mini lafiya. Shi kansa wanda ya cikin yanzu ina yake? Yana can wata duniyar. Yanzu haka ma yana can yana shakar baccinsa ne kin zo kin tado ni a cikin daren nan. Kuma na fito ma amma saboda hali irin na ɗan adam mai wuyar gane hali. Kike nuna kamar ban taimaka muku ba. To kya dai bari na mutu kafin ki binne ni. Sani na ne baki ba, ki tambaya wace ce Ramman mai gari. In banda ma na yi sanyi ki har kin isa ki zo kira na karɓa haihuwa. Ai sai dai ita mai naƙudar ta rarrafo a haka ta zo gidana. Sannan ta rarrafa mu haɗu a asibiti. Amma yanzu da sauƙi na yanzu na yadda makaman yaƙi na. Shi ne har kike neman tara ara da daka. To ga fili ga mai doki sai ki hau kuwa. Ta faɗa lokacin da ta haɗe fuska murtuk kamar baƙin hadarin gabas. Tamkar dai ba ita ce take ƙyalƙyala dariya ba yanzu. Allah ya baki haƙuri, cewar yarinya hawayen tausayin kanta yana biyo kumatunta. Ta sanya bayan hannunta ta goge. To sannu matan marigayi. Yo matan marigayi mana kin daddage sai kuka kike da kwaranya hawaye sai ka ce an ce uwar taki ta margaya lahira. Ta fada tana juyawa ta fara tafiya. Yarinyar da ta take mata baya a zuciyarta tana gode wa Allah da suka fara tafiyar har hankalinta ya ɗan kwanta saboda halin da ta baro babarta. Mawuyacin hali ne da take son ta koma wajenta ta ga halin da take ciki. Tunda suka fara tafiya babu wanda ya ce komai, tamkar kurame haka suke tafiya. Gwaggo a baya sai kuma yarinyar a bayanta. Har suka zo ƙofa gidan su yarinyar da yake ba a cikin gari suke ba. Gidan a ƙarshen gari yake, kamar dai yadda gidan su Gwaggo Ramma yake a ƙarshen gari. To su ma a ƙarshen suke, sai dai nasu ɓangaren daban domin su Gwaggo Ramma daga arewa su kuma daga yamma. Suna zuwa Gwaggo ta sanya ƙafarta ta hankaɗa ƙofar gidan ƙi. Ƙofar langa-langa ta tafi ta bugu da jikin bango don dama a ɓalle take. Tana wani yatsuna ta shigo gidan da yake ɗakuna biyu ne na ƙasa a gidan. Sai da Gwaggo Ramma ta wani ja birki a tsakar gidan tana wani taɓe baki da yatsa na fuska ta ce, "Auna akurkuya."
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da maigidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da maigidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da maigidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana sauƙawa da mace ni'ima da kuma ɗumi, sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiya, Germany.
Da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.